Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Azzalumai, munafukai, Allah ya tona muku asiri. Duk wani shirin a nan ɗina yake.
Surukarki za ki nuna. Dan ita kike da sauran kima a idanta saboda tana auren ɗanki. Ni wallahi ko a tasha na ga tsohuwa mai laɓe a gidan ɗanta ba na saurara mata.
Duk wanda aka ce wannan kamar ɗan tasha ai ba shi da mutunci, mutumin banza ne. Ke mutumiyar banza ce, ba ki da kirki, ba tarbiya, ba hankali, sai gulma ya tashi sa miji. Wani namijin arziki ne zai fito ya aure ki? Ai sai mara hankali irin ki, mara kirki, mara mutunci irin ki zai aure.
Ina Lela?
Ban ganta ba.
Tana ciki kenan.
Ban sani ba na ce. Ko ka bani ajiyar ta ne? A ko ka bani ajiyar ta in ka fita in duka duba ta. Ko ka ce da inda ta shiga sai na je na ganta. Wannan wahalar da kake yi, ko? Da ma a ce akwai cikin, to da ba wahalar banza kake yi. To ba cikin.
Da.
Eh, ƙarya ce da yaudara da suka shirya ita da ƙawarta. Saboda idan suka kashe min kai, kaga sai su ci gado su more. To ƙarya suke ba su isa ba. Akan maganan ce maka abinci ne. Jiya kaga ka so da rana, ka so da daddare. To a dalilin wannan cin abincin, kwana ne ina sintiri ban ɗaki ban yi bacci ba. Cikina ya juya.
Subhanallah.
Saboda haka gaskiya ni ba zan yarda ba zan ɗauki wannan ba. Ba zan lamunta ba. Ta rinka shiga kicin tana girka abinci, ta nemi maka lambo, ta rinka lambo tana dan ƙwarewa ita ba za ta iya girki ba. Haka ake yi.
Gaskiya Lela, ji nake ba zan iya aure yanzu ba. Gaskiya irin wannan freedom da na samu, a'a.
Lalle ma. Baki da ɗa ballanta na jika ki so ba za ki ƙara aure ba? Kina nufin a haka za ki ƙarasa rayuwanki kenan ne?
Wallahi Laila, na sha matuƙar wuya a hannun mutumin nan. Kuma daman kin san dole aka mun. Kuma fa kin san tsoho ne.
Ai Allah.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
A wani ka dawo?
Suda. Yaya?
Wani ka dawo? San da dawowa.
Gem kuke?
Wallahi ga mutum ya fa.
Saratu.
Masta, sannu da zuwa.
Ɗin nan. Wai ni master menene ne kullum a riga ce mun master master. Amma dai ina jin dai mastan Laila ko?
A mastan Laila dama akwai wata ne bayan Laila ai babu. A to ai nata ne kai kaɗai.
To Allah ya kyauta. Ah, Suda, bari in shiga ciki.
Okay.
Yawa.
Ki ƙawata kina level nawa ne?
Wallahi ina level 100.
Ni fa ina 9 amma yanzu zan kamo ki bari ki gani.
Haba ƙawata. Kina level 9 ina 100 yanzu za ki kamo ni?
Jimana, Laila. Kin banni tun ɗazu na shigo ina jin yunwa. Ki bani abinci man.
Wallahi sweetheart ka ga game ɗin nan ne bana so. Don Allah sorry ka je kicin yana kicin ka ɗauka.
Gem uwa.
Ka je kicin.
Ƙawata, kin ga fa ba kicin ne ya nufa ba, waje ya nufa.
Ni wallahi maza suna ban mamaki. Wai kuma ya ɗauko abincin shine fa kawai wani abu kamar wani yara komai sai an yi, komai ya sun sa wai an musu.
Kin gani ke kuma kin je kin sa ma yanzu wani game over. Zai ma dawo.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ina gaya miki aka je wurin bikin nan ta ci uban wani kwalliya. Ke san daman ni tun a makaranta na tsane ta. Ke ita ba 'yar kowa ba, 'yar gidan Malam Shehu.
Kin san yarinyar nan kuwa da shegen rigima?
Wai za mu tafi dina. Ina gama aro kayan nan ta yi, aka je aka sha makeup. Mun shiga hall ana wani. Bari ki gani nuna miki ya take tafiya.
Kin san ta kuwa? Kaɗan ma kika gani.
Ta ci makeup. Ina da kayan ma arowa ta yi. Sai ta kama kwas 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 sai kika je tafi.
Kaɗan ma kika gani. A'a, sweetheart ka zo ne? Sannu da dawowa.
Na yi masa.
Lafiya. A gida.
Lafiya ƙalau.
Da Allah idan ina son ganin ki minti 2.
Sai ki dawo.
Me yarinyar nan take a gidan nan?
Ban gane ba.
Kamar ya baki gane ba, me take yi, me ta zo yi?
Na ga dai na maka bayanin ta ƙawata ce. Aminiya ta ce na kud da kud.
Yanzu Laila, wannan su ne irin ƙawai da ya dace a ce ke kina matan aure kina kula su, kuna shewa har bakin titi ana jin abin da kuke ya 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 ya. Wannan ita ce irin ƙawar da ya kamata a ce ke kin yi? To ni ki ji as simple as ABCD, ba na son irin waɗannan yaran su riga zuwa gidana. Ni a tsarina ba na son irin su.
Kaga tsaya. Kaga malam dakata. Ba zai yiwu ka zo kana min wani shouting yanzu ma idan ma ta ji kuma fa. Ba zai yiwu ka zo kana min ihu ba. Ina kana kawo abokananka gidan nan ko? Kana kawo su? Na taɓa sa maka ido? Yanda ba na sa maka ido da abokananka, ni ma ƙawayena za su zo ba za ka sa min ido ba. Kawai ka yi haƙuri, ba na son wani ni magana tashin hankali. Ba zan iya ba.
Gidana ne dai aiko? To ba na son yarinyar nan ta ƙara zuwa gidan nan.
Ba zai yiwu ba.
Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna.
Kawai mutum yana ɗan jin daɗi.
Kin ga mu ƙarasa kuka. Yi mana kin fi ni tsayi kin san.
Gaskiya dai matsalan ku gunta.
Ina baki labarin yarinyar nan Almara. Da ta faɗi a wurin nan, ina ga kuka ma take yi. Ta kasa ɗaga kanta ta kalli kowa abun kunya.
Ba ta ga komai ba ke kin ga hotunan nan sun yi kyau.
Allah, ai dole ma in yi posting ɗinsu a social media ta. Yau za a ga posting. Wai!
Ƙawata?
Wallahi abincin nan yayi mugun daɗi.
Yau ne faman game ɗin nan nake yi.
Wai ni kina level nawa ne?
Bari kawai na kusa kamo ki.
A ba dai. Kullum fa yi nake yi.
A'a. Oyo sweetheart.
Gida. Ya gani?
Ina lafiya.
Sara, Gari.
Sannu da zuwa masa.
Kin ga na yi miki uzuri, na ga kuma tinki ya cika fal. Su da ɗaya. Zo mana minti ɗaya da Allah.
Na samu abincin nan bari dai in tsaye da shi.
Ya aka yi?
Yanzu kai za ka ci abinci ko?
Wannan wani irin magana ne kuma? Ya mutum zai taho daga wajen aiki kuma ki riga tambayar saurayi zancen yunwa ne. Za na je ki ɗauko min abinci na.
Abincin babu ne, ban san zai yi kaɗan ba. Kaɗan na dafa kuma ka ga mun yi baƙuwa naka ne na ɗauka na bata.
Kamar yaya abinci na? Au, wannan yarinyar da na gani tana ta ciccika baki ham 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 da abinci na take. Saboda wulakanci za ki ɗauki abinci na ki ba ta ci? Wallahi ba zan shiru ba. Ha? Ya sa take na hana ni kuka? Ya sa ki ɗauki abinci na ki bai wa mutane kin san lokacin zuwa na yayi? Wannan wani irin rashin adalci ne.
Kawai kai haƙuri. Idan ka zauna in ƙara dafa ma wani.
In ƙara zaman jiran dafa abinci.
To ya kake so in yi?
Ya kika ɗauki abinci na kika ba mutane?
Na ce maka babu nan.
In ma kika yi min magana sai na je na zazzabga wa yarinyar nan mari. Na kulla mata wannan kusan gida uku kenan kullum ita ke cinye min abinci sai ka ci gidansu babu abinci. Ham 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 ta cika baki da ƴan mu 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 mu.
Ina hana ka maganin malam nan. Maganin malam nan yana yawan shiga bakin.
Ke kinga da Allah Lela ba na son wulakanci. Ha. Ya zan dawo daga wajen aiki kawai a ce mun babu abinci.
Kaga kawai ba abinci. Ka tafi restaurant ka je ka ci abincin ka ba abinci.
Haka kika ce? Haka kika ce? To, ba dai wannan ce take zuwa ba. Wannan yarinya ce take zuwa ba. Mai kai kamar ƙosai. To na san yadda zan yi da ke a gidan nan Lela da in kike magana. Wallahi sai na yi miki hukuncin da ba ki taɓa mantawa ba. Saratu. To, bari ni zan fita.
A da lafiya.
A gama lafiya.
Okay. Sai ka dawo.
Sai na dawo.
Amma gaskiya ƙawata baki kyauta ba.
Me kuma ya faru?
Haba. Me ya faru? Ya za a yi ki ce ya je restaurant ya ci abinci? Ai gwara ki tashi ki dafa mishi wani ko kuma mu ki ce mu je restaurant ɗin. Gaskiya ban ji daɗi ba.
Ƙawata kenan. Ki a tunanin ki da ki zo gidana kuma in baki da yunwa, kin san ba zai yiwu ba. Wanda ya shi ya je can ya ci.
To shi yasa kullum nake hanyar gidan ki. Saboda ina jin daɗi zan iya zama a gida ne.
Bambam.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ke ƙawata, kin ga game ɗin nan yadda nake yake ta ban wuta kuwa, amma na kusa kamo ki.
Haba dai. Ai kin san in kina yi a hankali za ki saba sosai.
Salamu alaikum. Suda. An matsa. Bari ɗan zauna. Sun ka ci ka ƙoshi. Bismillahirrahmanirrahim. Saratu. Manya-manya maganin ƙanana. Wato wannan kwalliya ta Saratu kacce ki. Kyau haka?
To ku maza ba a yi kwalliya ba ma aka ƙare da ku balle an yi kwalliya.
Muna son kwalliya wallahi. Kuma kin san menene? Shi yasa kullum na tashi shigowa sai in ga motoci fita suke yi. Fita nace me yake faruwa ko biki ake? Ashe manya ne a layin namu. Ai gaskiya kuna son game ɗin nan. In aka zo aka same ku ba hira ba komai 21st century ko ana game ko ana chatting. Ko ya dai aka yi game ɗin nan ya ɗebe muku kewa.
Wallahi ai yana da daɗi ne.
Kin ga ko Saratu dole ki jefa min game ɗin nan a waya. Saboda haka bari in buɗe zanda ki hankaɗo min game ɗin nan ni ma dai in na zo in riga taya ku.
Madam ɗinka tana da shi ta tura maka ma.
Banda abin ki ga mai abu ka zo kuma ka tambayi wadda shi ma tura masa akai. Bari in buɗe zanda na ki samu ko? Da gudu kuwa ai na ma buɗe shi tun da gashi na a buɗe.
Ok to gashi nan.
Eh na amshe shi.
Gashi nan na turo maka.
Gashi ko ya shigo. A'a to abin da za a yi ai dole ke zaki nuna min game ɗin nan.
Madam ɗinka ta iya. Koya maka ma ai ba sai na koya maka.
To banda abin ki wadda take level 10 ko 15, ita da take da ita ce kina level kusan 100 and wani abu. Kin ga matso, gashi nan na buɗe.
Shikenan tunda dai ka matsa.
Eh, gashi nan. Gashi.
Kaga yanda za ka yi?
Eh. Eh.
In ka tafi, idan wannan abin da yake bin ka ya kama ka.
Eh. A to wannan tsalle zai kana.
Tun kafin ka fara.
Ah, okay.
Ka gani?
To sai ya tsalle a kama igiyan kenan. To.
Idan har ya kama ka ka faɗi. Ka gani? Ka.
A to ai game ɗin ma is very easy. A to bari dai in ci gaba da bari dai in ci gaba da practice.
Wallahi kuma zai ɗebe maka kewa sosai.
Bari dai in ci gaba da practice.
Allah ya ba da sa'a.
In kina online ai zan miki magana idan aka kama ni a wani level ɗin gida.
To shikenan ba matsala sai in wuce maka ba.
Eh, insha Allah. Yawwa.
Masta kenan. Ai yanzu na wuce ta bakin ofis ɗinku na ga motar ka na nan, nace to duk yanda aka yi kana ofis bari dai in shigo mu gaisa.
To kin ku kyauta. Sabida ko babu komai kin yi zumunci. Kuma dama ina neman ki sabida kwana biyu na ji shiru. Na ce to mutumiyar ina ta shiga ne, na tambayi mutumiyar ki ta ce min tana nan. Na ce to shikenan, tunda ba lambar ki gare ni ba, bari dai wata rana ai za mu haɗe sai ku gashi Allah ya kawo ki da yake Allah ya san me yake ta yawo a cikin zuciya na.
Allah sarki, ai dole ka daina gani na a gidan. Saboda Laila ta canza kwata-kwata. Laila idan na je gidanta ba ta farin ciki. Laila idan na kira ta a waya ba ta ɗaga. To me zan je in yi a gidanku? Shi yasa na kwashe ɗan ƙafafuwa na na koma gidanmu.
To bari ki ji. Ko dan gaba. Kar ki ƙara cewa saboda Laila ta ƙi kula ki ko ta zaki daina zuwa gidan. Ai yanzu aminai biyu gare ki a gidan. Da ni da Laila a duk aminan ki ne yanzu.
Ban gane ba.
Ƙwarai da gaske.
Masta kenan. So kake in je gidan naku wata ran ta sheme ni?
A yi sheme sheme. Ta sheme baƙuwa? Ai in waje na kika zo baƙuwa ta ce ki, tana sheme ki sai in sheme ta ita ma.
Yanzu dai ba wannan ba. Wannan game ɗin da na tura maka kana level nawa kuwa?
Gem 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 tun yaushe gem na ya fit na kusan 136 nake ba.
Don Allah.
Ƙwarai da gaske ai na yi nisa.
Inna lillahi, ka wuce ni kawai zaka ce.
A tun to kuna ku ba wasa kuke yi ba. Ai ƙyale ku na yi dama nace ku yi ta nisan rana ɗaya ne zan zo in kama ku. To yanzu dai abin da yake faruwa dama zan fita in je in yi lunch. Tun daga kin zo haka zaki tashi zaki haƙura mu je mu ci tare, in muka ci abinci sai in kai ki gidan aje.
Ai haka.
A'a, ban san ki ce komai, yanzu abin da za a yi kawai tashi za mu yi mu je in ya so mu ga yadda za a yi.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
To gaskiya dai ya kamata ki shigo. A ai wannan sai ki sa ƙawarki ta rage kewarki. Ga ta nan ita a zaune ita kaɗai a falo. Eh mana. A to kinga ya kamata gaskiya ki shigo. An ce idan ka ji shiru sai ka kira ka tambaya. Kusan throughout gashi nan rana ya kusan rabawa baki shigo ba. Shin nace bari in kira in tambaya. Okay. A to ki ce zaman yayi amfani, aiki ake ta yi. To muna dai jiran ki da ni da ƙawarki, ga ta nan tana ta buga game ɗin da kuka saba bugawa. Duk mun bi mun shiru babu labari yau. To shi ke da sai ki shigo. Alright.
Wai kai da waye kake ta waya ne?
Saratu ce ƙawarki. Kiranta ne in tambaya yau lafiya na ji ta shiru bata shigo ba.
Shi ne kuma kake wani cewa wai idan bata zo ba za ka ji daɗi ba? Me ya haɗinka da ita?
Kamar yaya?
Da zuwanta da ta zo da kar ta zo ma ina ruwanka?
Ƙawarki ba ƙawata ba ce? Kuma wannan yarinyar da kika ce idan ta shiga wani hali zaki ta gayyara, ya zan yadda ke ki ta gayyara ni na shiga uku. Ai ƙoƙari na yanzu tun da ga irin ƙaunar da ke tsakaninku, to in ƙoƙari in tallafi wannan abotan. Kin ga yanzu dai da ni da ke duk ƙawar mu ce ko?
Kaga malam, dakata. Ni dama na ga kwana biyun nan sai wani shishshige mata kake yi. Idan akwai alaƙan da kake so ka ƙulla ne da kai da ita sai ka faɗa min in sani, ka gane ai.
Alaƙa? Ai an jima da ƙulla alaƙa. Aminiyar ki ce fa. Kuma kike ikirarin ba za ki iya rabuwa da ita ba. Haka zalika ni ma yanzu ta zama aminiyata, ba zan iya rabuwa da ita ba.
Za ka iya rabuwa da ita ba.
Eh, da gaske. Kai kai kai. Gaskiya ne muguwar rabuwa ce ina ji Saratu. Dan wannan tafiya hakkin gaji sai faman haki kike yi? Sai da yaya. Ya kai. Mutumiyar taki na gano a can bakin titi sai tafiya take, sai tafiya take. Kin na ɗauko miki ita. Sai haki take ta yadda ta shigo mota. So ni ba zan shiga jiyan nan. Ah, yaya.
Ƙawata, gaskiya wallahi yau na sha wahala. Da ba dan Allah ya dube ni da idon rahama ya aiko min da mijinki ba, ji nake kamar in zauna a titi in huta. Wallahi na gaji.
Ke da ke da masu babur ɗin da yawa yau kuma ina suke?
Ai in gaya miki yau kamar haɗin baki suka yi. Shal titin nan babu kowa. Kai, Allah. Ha. Ina waya na ne?
Ƙawarki ko ƙawarmu? Yaya kawai na ga ƙawarki kwana biyu bata zo ba, aminiyarki ta kwana biyu bata zo gidanki ba. Na kira ta a waya na tambaye ta lafiya, ta ce min tana zazzaɓi. Saboda kyautatawa irin nawa, saboda ki ji daɗi na burge ki, na ɗauki maganin nan na yi tattaki har ƙofar gidansu. Na je na ba yarinyar nan maganin. Kuma shi kenan ni ba za a gode min ba.
Kaga, ina ce dama ƙawata ce.
Ƙwarai da gaske.
Dalili na kasanta.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu it's over. Zan faɗa mata ta daina zuwa gidan nan, na yanke ƙawancen. Ba na so, ba na buƙata. Kai ma kuma yanda za ta daina zuwa gidan nan, kar ka ƙara zuwa gidan.
To inna.
Ban gane ba.
A to idan ba inna ta ba, wace ce ko wane ne ya isa a duniya haka kurum ya yi min iyaka da wasu gurare ya ce sai iya inda shi yake so za shi, ba ni na ga ya cancanci in je ko kar in je ba?
Kenan ba za ka daina ba.
Eh.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya sa ka buɗe baki da kanka ka faɗa min. In dai ba wai dama akwai wani munafurci ba a zuciyanka ba, to ya ka dolen ka ma ka rabu da ita. Sai dai idan dama can akwai wani fasadin can da kake so ka yi da ita ne, shine kawai ba za ka iya rabuwa da ita. Yawwa.
Fasadi. Au, ki ce ƙawar taki fasadi take aikatawa. Ba mutuniyar arziki ba ce ai shi. Ce mun fa kika yi tare kuka girma, kuna mutunci da ita, kuna ƙaunar juna. Kin ga ko daga nisa ita kika zo kika tarar da ita a cikin gidan nan, ai bai kamata ki damu ba tunda aminiyar ki ce. Yi. Kin ga Laila, idan ba ki da aikin yi, je ki nema wa kanki aikin yi tun wuri. Ni ba na son wannan hayaniya a kaina da ina huta na kin zo kin samu zaki ɗagan hankali. Ki dalla fita.
Fita fa ka ce.
Yes, get out of this room.
Ba zan fita ba, sai dai idan ɗauka na za ka yi ka fitar da ni. Ba zan.
Bari in duba ma ko tana online.
Wallahi.
Ƙwarai da gaske online.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ina gaya miki to ni haka nake son mace. In kan mace irin tana da wayewa, irin kin fahimci abin da nake nufi, yadda kike ga irin dressing ga waye kaza, irin da irin wayannan abubuwan. So wallahi ina tambayar sai ya ce ai a unguwarmu wai wannan yarinya ita ce top one a unguwarmu. Nace kai. Yace wallahi tallahi. Nace a to ta yi wannan yarinya. Ta yi wallahi tallahi. Yes, come in. Ah, sweetheart. Lafiya? Ke ce?
Ƙawata?
Shine ko sanarwa babu?
Ya aiki?
Ya labari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
To, kun fa ji, wai in dawo gida a gajiye, ina da buƙatar in ci abinci, amma wai matata ta zauna ƙawarta ta fi muhimmanci a kaina. Na kuma dawo na nuna mata ina da buƙatar cin abincin, still ta nuna ina nema in kore mata ƙawa daga cikin gida. To cikin sauƙi da maslaha sai na ga me ya kamata in yi. Sai na ce to bari mana in ce ina son ƙawar, ko in nuna ni ma nawa kulawar akan ƙawar. Ashe babu daɗi. Gaba ɗaya ta bi ta ruɗe ta shiga wani irin yanayi. To kun ga wannan shine cikin maslaha an magance matsalar da ke damun auratayyarsu. Saboda haka ina baka shawara, ke ma ina baki shawara. Faɗa ko saki ba shine kaɗai yadda za a gyara matsalolin aure ba. Akwai hanyoyi da dama a matsayinka na namiji da yadda za ka gyara matsalolin matarka. Akwai wanda za ka yi shi a aikace, akwai wanda za ka yi shi da baki. Saboda ya kamata mu sani zama na mutum biyu dole sai ɗaya ya haƙuri, dole sai ɗaya ya fahimci ɗaya kafin a zauna lafiya. Ni da na fahimci tawa matar, na kuma fahimci wace ce ita cikin ƙanƙanin lokaci ba gashi na magance matsalar ba. Masu kallon mu, mu kasance da ku sati mai zuwa don ganin mun kawo muku sabon drama, ɗaya daga cikin dramomi da muke yi, wadda za mu zo muku da saƙonni irin wannan, wadda za mu nuna muku yadda za ka magance matsalan aurenka cikin lokaci ƙalilan ba tare da saki ya shigo ba, ba tare da cin mutunci ya zo ba, ba tare da cin zarafi ya zo ba. Don ba mu shawarwari, za ku iya zuwa kai tsaye kan Instagram page ɗinmu da Twitter page ɗinmu da Facebook page ɗinmu. Kamar yadda kuka sani, za ku ga Zaman Aure Series. Daga nan za ku iya miƙa mana saƙonninku kai tsaye wajen ganin kun ba mu shawara ko kun kawo wasu labarurruka wadda kuke son mu nuna wa mutane domin a kiyaye irin waɗannan matsaloli da suke faruwa a al'umma. Sunana Ahmad A. Bifa, mu kasance da ku sati mai zuwa. Na gode. Kai, kunne ne yake jin magana ai. Ki magana kima.
Tun ɗazu ina ce maka na gama abinci, na ji ka yi shiru.
Ina abin da ya fi cin abinci muhimmanci.
Yanzu ni kake faɗa wa wayan hannunka ya fi abinci na muhimmanci kenan? Sweetheart, wai me ya faru ne?
Sweetheart, dama akwai wani magana da nake son mu tattauna. Kin san shi zaman aure an ce zo mu zauna ne, zo mu saba. Wata rana ka ɓata wa wadda kake tare da shi, wata rana ya ɓata maka, wata rana duk ku taru ma ku ɓata wa juna. To abubuwan da suke faruwa ɗin nan, kin ga dai yau kusan kwana na 3 zuwa 4 ban da nutsuwa a gidan nan. Na san yadda kika fahimci abin ba lallai kin ji daɗi ba. Shine nake son dan Allah dan Annabi. Kin gane sweetheart, wannan abin da ya faru, ki duba.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure.